Babban abin da ya sa nake so tare da fatar zama gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC bai wuce na shimfiɗa shugabanci na adalci a cikin al'umma ba, mulkin da zai sa farin ciki a cikin al'ummar jihar Katsina, mulkin da zai sa al'ummar jihar Katsina su yi tunƙaho, su yi rawa gaban hantsi a duk inda suka samu kansu da yarda Allah. A wannan gaba, mun yi tanadi mai kyau a fannoni daban-daban na ɗorewa daga nasarorin da gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari CFR FNIM ta samu kuma take cikin samu a halin yanzu. Wato ina so in ɗan dakata a nan gurin don in ƙara cikakken bayani. A wannan gwamnati mai ci yanzu ta Right Honorable Aminu Bello Masari ta yi abubuwa na inganci akan maganar tsaro, akan maganar ilimi, akan maganar aikin noma, akan maganar lafiya da sauran cigaban al'ummar jihar Katsina. To gwamnati ci gaba ne. Kowa a shugabanmu mai daraja mai albarka wanda ya riga mu gidan gaskiya, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kullum yakan ce a rayuwar duniya ba a iyawa, ba a yaba, kuma ba a gama. Kowa zai zo ya taka rawarsa ya ban mu wani ya ci gaba. So shine ake cewa ci gaba ce. So insha Allah da yarda Allah, idan Allah ya ba mu dama da ikonsa da hukuncinsa da idararsa, za mu ci gaba da inda aka dasa, za mu dasa daga inda aka tashi insha Allah domin ci gaban jam'iyyar amin al'ummar jihar Katsina. Al'ummar jihar Katsina, ba tare da alfahari ba, duba da irin ƙwarewa da gogewar da na samu a matsayina na ƙwararren ma'aikacin gwamnati a haka da kuma ma'aikacin banki, na samu damar zama shugaban hukuma mai matuƙar tasiri da muhimmanci a Najeriya, wato hukumar buga muhimman takardu da a turanci ake kira da Nigerian Security Printing and Minting. Allah ya hore min ilimi mai zurfi na boko da na addini, sannan na samu gogewa a cikin gwamnati. Kazalika na san manyan mutane da kamfanoni a ciki da wajen Najeriya, da hakan zai taimaka a bunƙasa tattalin arziki da walwalar jama'a ta yadda jihar mu ta Katsina za ta samu ci gaba mai ɗorewa cikin hukuncin Allah. Abokan hulɗar mu ta 'yan jarida, ina mai bugun ƙirjin cewa na shirya tsaf domin tunƙara irin nauyin da ke kan kujerar gwamnan, musamman a jihar Katsina da take fama da ƙalubalen tsaro kamar da yadda wasu jihohi na Najeriya ke fuskanta. A matsalar tsaro, kamar da yadda kuka sani, ita ce matsalar babba da ƙasar nan ke fuskanta a halin yanzu. To akan haka ne nake mai tabbatar muku da cewa idan Allah ya bani dama na zama gwamnan jihar Katsina, maganar samar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ne kan gabana a cikin tsare-tsaren da na fito da su domin hana sata da garkuwa da mutane da daƙile ayyukan ta'addanci da kawar da sauran ayyukan asha a lungu da saƙo na jihar Katsina baki ɗaya. Kaɗan daga cikin ƙarin abubuwan da na tsara idan Allah ya bani dama na zama gwamnan jihar Katsina da yardarsa, na ga cewa sun ƙara inganta, shine ilimi da ake yi wa kirari da ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Wasu na cewa ilimi garkuwar ɗan adam, domin ganin cewa ya inganta a dukkanin matakai. Mai ilimi, kamar yadda masu azancin magana ke cewa, baya taɓewa. Sannan samar da ingantaccen ilimi hanya ce babba ta ƙara inganta tsaro a cikin al'umma. Don haka na tsara zuba hannun jari mai tsoka in Allah ya yarda a ɓangaren ilimi idan Allah a cikin rahamarsa ya bani damar zama gwamnan jihar Katsina. Wato ina son ƙara bayani a nan, ilimi kamar da ka sani shine gishirin zaman duniya. Maganar tsaro, maganar garkuwa da mutane, maganar shaye-shaye, maganar rashin aiki yi, duka waɗannan abubuwan suna faruwa ne idan ba isasshen ilimi akan al'umma. A saboda haka idan Allah ya yarda da yardarsa muka samu wannan gwamnati muka ci zaɓe, insha Allahu, abu na farko, mataki na farko, abin da za mu inganta a jihar Katsina wanda za mu dasa daga inda wannan gwamnati take shine maganar ilimi in Allah ya yarda. Ba za mu gajiya ba har sai mun ga mun waiwayi sashen kula da aikin gona domin samar da wadataccen abinci da inganta yankunan karkara da samar da tallafin sana'o'in hannu ga mata da matasa domin rage raɗaɗin talauci da fatara a cikin al'umma, da inganta manya da ƙananan asibitoci Domin lafiya ta inganta da ayyukan raya ƙasa da samar da ayyukan yi, koyarwa tare da horar da sana'o'in hannu da samar da makamashi da kuma inganta sashen ilimi na aura mai na kwalkwa domin tafiya da zamani. Wato zan ƙara ƙarin bayani akan maganar noma, wanda shine tushen arziki. An ce noma tushen arziki. Abinda na karanta noma a karatun da ne na ɗaya a Jami'a Ahmadu Bello, kuma na ƙware akan wannan ilimi. Kuma idan Allah ya yarda da yardarsa, Allah ya bani iko muka kafa wannan gwamnati, insha Allah da yardarsa zan yi amfani da sanayya da ne da ilimi na da abin da sani akan harkar noma domin in faɗaɗa harkar noma a jihar Katsina in Allah ya yarda. Sannan za mu yi aiki ƙasa riƙa domin al'ummar jihar Katsina su ce gwara da aka zaɓe mu. Tsare-tsarenmu gaba ɗaya ba su ce na mu kawo zaman lafiya da ci gaban al'ummar jihar Katsina ba. Kazalika nan ba da jimawa ba za mu fitar da tsare-tsaren yadda lamuranmu na siyasa za su kasance insha Allah. Daga ƙarshe, ya zama wajibi na yi godiya ga Allah da ya bani dama na tsaya gabanku a wannan rana mai ɗumbin tarihi da albarka domin sanar da ku irin guzurin da na zo wa al'ummar jihar Katsina da shi.